Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 85 wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, karatu na baya mun tsaya inda wani abun almara ya ƙara faruwa. Wato a halin da Abdin yake ganin cewa yaronsa wanda ya rena, wato Ayak, shi kaɗai ya isa ya kawar da rundunar Biyakis, yake ganin shi ba ma shi da buƙatar ya saka hannu. A lokacin ne wata matsalar ta ƙara faruwa. Garuruwa wanda suke cikin garin Abdi a jere a jere a halin da ake ciki kafin ma Tyren ya zo, wanda dama a baya ya bar Tyren ya kula masa da cikin gari saboda yanayin yadda yake gani hatta Ayak ya isa da rundunar Biyakis. Shi kansa da yake wajen kawai yana wajen ne saboda dai ya ga abin da yake faruwa. Baya buƙatar mutane irin su Tyren za su iya zama a cikin garin su kula da ko da wata matsala za ta iya tasowa. Wannan shine dalilin da ya sa ya bar Tyren a ciki, ba ma shi kaɗai ba, akwai wasu mutanen da aka bari. To ba wannan ne kaɗai matsalar ba. Babban matsalar ita ce tuntuni dama tun ma kafin ma ya ma gayyato su Juwaira ya san gari yana iya ɓacewa kuma wani garin daga sihirtacciyar duniya yana iya bayyana. Hasali ma ta wannan hanyar Abdin ya gano da samuwar sihirtacciyar duniya. Saboda farko sanda ya mallaki garin babu sihirtacciyar duniya a ciki, bai san da ita ba. A hankali a hankali yana amfani da garin, gida zai ɓace wani garin ya zo, a haka ya gano da samuwar sihirtacciyar duniya har ma ya gane irin dabarun da zai iya yi ya shiga ciki, domin a ciki yake samun irid da sauran abubuwa. Domin kafin gano sihirtacciyar duniya bai ma san yadda zai samu irid ɗin ba. So babban matsalar da ta tashi shine a yanzu a kowane lokaci a baya, wani lokacin ma gida baya ɓacewa sai dai kawai ƙofar Echigan ta bayyana daga ciki, aljanun dabbobi su fito su kawo garin hari, wanda kuma da ya maganin su ƙofar za ta ɓace. To amma yanzu saɓanin duk wannan abubuwan da ya saba gani, ba gida ɗaya ba ba biyu ba. A lokacin ma da Tyren ya zo yana zancen gidaje aƙalla 100 kuma har ya taho ɓacewa suke. To kafin ma Abdin ya tunani abin da zai, wasu gidajen a kusa-kusa ma da katangar sun ɓace. Shin me yake faruwa? Shin gabaki ɗaya gidajen garin ne za su ɓace ko kuma me? A daidai wannan lokaci sai Abdin ya fuskanci wani abu guda ɗaya. Matsalar fa da take faruwa a halin yanzu ta wuce duk matakin da yake kaita. Yanayin canjin lokacin ya kawo wasu abubuwa wanda fahimtar su da ma gane abin da yake faruwa shine mataki na farko. Domin dai abu guda ɗaya ne da ya fuskanta bai gane me yake faruwa ba. Kuma akwai yiwuwar abin ya ma wuce duniya asali, ya wuce Biyakis, ya wuce inda yake tunani. Domin dai babu yadda za a iya tunaninsa ya yadda cewa duniya asali shi su ne suka turo wannan aljanun dabbobi da mutane. Domin ga shi nan a bayyane yake gidaje sun ɓace, wasu za su bayyana daga cikin sihirtacciyar duniya, kuma a cikin gidajen ya riga ya san cewa mutane suna shigowa su shigo cikin duniya. Aljanun dabbobi ma suna shigowa, saboda haka ko kaɗan bai ma kawo duniya asali ba. Daɗin daɗawa duniya asali already su ma akwai yiwuwar tare da sun wannan mutumin da ya gani ya kawo masa agaji da sauran mutanen duniya asali, akwai yiwuwar har da su aka yi jifan a cikin lokaci. Saboda haka ko kaɗan bai yi tunanin su ba ne suka kawo masa hari. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. Hakan bai faru ba hatta a waccan kurkukun da ya jefa Munik cikin sihirtacciyar duniya. Shin me ya janyo faruwa hakan a yanzu? Akwai maƙiya a gabansa kuma akwai wasu a bayansa. Wanne ya kamata ya fara fuskanta da farko? Ba tare da ɓata lokaci ba ya juya ya tunkari cikin garin. Ya san me yake fuskanta a wajen garin kuma ya riga ya san adadin rundunar Biyakis, ya kuma riga ya san su waye suka zo. To amma ba shi da masaniya ko kaɗan akan abin da yake faruwa a cikin garin, domin da wannan ne lokaci na farko da ya faru a duk tarihin garin. Daɗin daɗawa Ayak da Juwaira sun isa su kawar da rundunar Biyakis, sun ma yi yawa. Ya kalli saurayin kafin ya ɗan kalli saurayin kafin ya tafi. Saurayin ya rusuna cikin fahimta da sabuwar fasahar da Abdin ya bashi, yana jin cewa shi kaɗai zai iya kawar da rundunar Biyakis baki ɗaya. A lokaci na farko saurayin ya ji wani iko da isa sun fara shiga cikin zuciyarsa. Tunda ya taso yake ƙarƙashin mutane, Sarki Kilat bai ma san da samuwarsa ba. Hasali ma idan umarni za a bayar to sai dai a ba na sama da shi, na sama da shin su ba wa na sama da shi umarni, sannan na sama da shin su ba na sama da shi. Kafin ma umarnin ya zo ɓangarensa, shi bai ma san yadda umarnin yake ba.
Bai taɓa tunanin dare ɗaya zai juye ya zama a saman kowa ba. Ya juya dama da hauni, ga matar kwamanda da kanta, ga shugaba Sani wanda yake jagorantar makarantar ikon Sani, ga sarkinsa Sarki Kilar da sauran sarakunan Biyakis da ke gurin. To amma da kwamanda zai tafi babu wanda ya kalla sai shi. Hakan yana nuni da cewa tabbas a halin yanzu yana saman wannan mutane. Ko da wannan tunani ya ƙara faɗo masa, sai ya ƙara jin wani girma da iko da fankama da ƙafafa sai shiga cikin ransa. Ya ɗaga yatsa ya nuna Sarki Biyakin da ke nesa. Idanun ma'aboci izza suna da ƙarfi, saboda haka sarkin da mutanensa, duk da yake cewa suna can nesa, sun ga abin da saurayin ya yi. Ba ma Sarki Kilat ba, duk faɗin daular babu wanda ya isa ya nuna babban Sarki Biyakin da yatsa. To amma a yau wannan saurayi da babu ma wanda ya taɓa ganinsa, wannan saurayi da ba ɗan kowa ba, ƙaramin soja, ya yi hakan kuma babu abin da aka isa a yi. Abin da ya ɗaure wa kowa kai shine rundunar Biyakis ba su motsa ba duk kuwa da cin zarafin da wannan saurayi yake yi wa sarkinsu. Su ma daga ɓangaren garin Abd babu wanda ya ƙoƙari ya taka wa Ayak birki, domin dai Juwaira tana wajen ba ta yi magana ba, saboda haka shi ma Sarki Kilat ya ja bakinsa ya shiru. Shin wannan shi ake cewa iko? Wannan kawai ita ce tambayar da Ayak yake yi wa kansa, yana kuma ji a ransa tabbas idan dai wannan shi ake cewa iko, to lallai sarakuna da masu kuɗi sun daɗe suna jin daɗi. A ɗaya ɓangaren kuma Abdin ya ɓace ya bayyana a tsakiyar garin, daidai inda mutanen da suka shigo garin suka bayyana. A kowane lokaci da baƙi irin haka suka shigo garin, allon tsarin ruhinsa yana bayyana masa kuma yana jin daidai wajen da suke. Ƙatoton gida baƙo ya bayyana a tsakiyar filin garin. Ma'abota izza sanye da silke suna kewaye da gidan suna ba shi kariya. Abdin yana jin tashin izza kala-kala har kusan guda bakwai a cikin gidan a daidai wannan lokaci. Kowace izza a cikin wannan izzar guda bakwai ta kai matakin Archbishop. Akwai wata izza guda ɗaya wadda Abdin ya kasa karantawa. Tsawon lokaci yana tsaye a kan iska yana nazarin gidan kafin dai ya yanke shawarar abin da zai yi. Ya sauko ƙasa a hankali daidai inda sojojin da ke gadin gidan suke. Sai dai kafin ma ƙafarsa ta taɓa ƙasa, sojojin sun bayyana a kusa sun kewaye shi. Mutane 30 ne a gurin, dukkansu matakin deba. Ragowar suna tsaye daga nesa suna kallon abin da yake faruwa. Lokaci guda kuma izzan mutanen da ke cikin gidan ta fito daga ciki ta sauka a kansa tana nazarinsa. Abdin kawai murmushi ya yi ba tare da ya motsa ba. Da a ce da ne kafin ya mallaki wannan fasaha matakin rank S, fasaha hasken walƙiya, da tabbas ba shi da yadda zai yi ya fuskanci wannan deba mutum har 30, banda wanda suke nesa ba su matso ba, banda kuma wanda suke cikin gida. Ko kaɗan Abdin ba shi da yadda zai yi da su, domin a baya Sarauniya Munik ta turo masa deba kuma bai samu ya tsira ba da jikinsa. To amma a halin yanzu da ya mallaki wannan fasaha, ko kaɗan wannan mutane ba su ishe shi kallo ba. Tsawon lokaci suna tsaye ana kallon kallo, shi bai yi musu magana ba. Banda murmushi da yake yi a kan fuskarsa ba ma ba alamun ya gansu. Su ma kuma masu gadin ba su ce komai ba kuma ba su yi ƙoƙarin kawo masa hari ba. Wataƙila suna jin tashin izza mabayyaniya daga jikinsa wanda hakan ya tsorata su. Bayan dai ɗan lokaci ana cikin wannan hali, ƙofar wannan gida ta buɗe a hankali. Wata mace doguwa wankan tarwaɗa ta fito daga ciki. Akwai kambu na sarauta a kanta wanda aka ƙera da shuɗin dinari. Launin kambun launin doguwar rigarta. Tana tafiya taku ɗaiɗai kamar ita ce sarauniyar duniya baki ɗaya. Daga nesa ta tsaya ba tare da ta ƙaraso kusa da sojojin ba. Ganin haka sojojin suka buɗe hanya suka ba wa Abdin waje ya wuce. Abdin ya ɗan yi tunanin kada ya ƙarasa, to amma dai bayan tunani Ya tuno cewa yana da fasaha hasken walƙiya kuma babu wani mahaluki da ya isa ya kawo masa farmaki. Ya taka ƙofar gidan ya fuskanci matar. Me ya kawo ku garina? Abdin ya tambaya a natse. Saboda wani dalili da bai sani ba, tambayar tasa ta sa fuskar matar ta ɗan canza. Yanayin fuskar matar kamar tana mamakin tambayar, kamar kuma tana so ta yi murmushi. Ba wannan ne lokaci na farko da Abdin ya taɓa fuskantar mutum daga sihirtacciyar duniyar ba. Asali ma ya shiga cikinta ya kwana ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Saboda haka da hankalinsa ko kaɗan bai tashi ba, kuma a kowane lokaci zai iya ƙaddamar da fasaha S, fasaharsa matakin rank S ya baje wajen baki ɗaya ya ƙone komai a gurin. Sunana Minorita, in ji matar tana kallonsa sama da ƙasa. Minorita, Abdin ya maimaita sunan ba tare da ya bayyana mata sunansa ba. Abu ne sananne cewa idan mutum ya bayyana maka sunansa, kamar yana so kai ma ka bayyana masa naka ne. Abdin ya san haka, matan ma ta san haka, to amma ko kaɗan ba shi da niyyar faɗa mata sunansa. Maimakon haka sai ya ƙara maimaita masa tambayarta, sai ya ƙara maimaita mata tambayar da ya mata ta farko. Me ya kawo ku garina? Bayan ka akwai wani mai iko da garin iyaka? Ta tambaya. Garin iyaka shine sunan da mutanen sihirtacciyar duniyar suke faɗa wa garin Abd. Sai dai ba kowa ne a cikin sihirtacciyar duniyar ya san da garin ba, balle ma ya san da sunansa. Wannan ne karo na biyu da Abdin ya taɓa jin sunan daga bakin wani mutum daga cikin sihirtacciyar duniya. Ya ɗan yamutse fuska, ba ta amsa masa tambayarsa ba, to amma kuma tana neman amsa a gurinsa. Jin ya yi shiru, ta ɗaga hannunta na dama inda wani shuɗin agogo yake ta taɓa fuskar agogon. A daidai wannan lokaci sai allon da ke tsarin ruhin Abdin ya yi haske. Ka koma baya a cikin lokaci. Har yanzu dai suna tsaye suna fuskantar juna da mata. Kafin ya gane abin da yake faruwa, ya ji muryarta a kunnensa. Sunana Minorita. Abdin ya haɗe gira. Daƙiƙu kaɗan da suka wuce ta gaya masa sunanta. A yanzu kuma ta maimaita. A taƙaice sun koma baya zuwa daidai sanda za ta faɗi sunan kafin ta faɗa. Daga yanayin yadda abubuwan suka faru, Abdin yana ji a ransa komawa bayan da ya yi yana da alaƙa da agogon da ke hannun matar. Wataƙila taɓa agogon da ta yi shi ne ya mayar da lokaci baya. Duk da yake cewa bai taɓa gamuwa da wani mutum mai irin wannan fasaha ba, to amma faruwa hakan ba abin mamaki ba ne. Abin tambaya a nan shi ne, meye manufarta? Me yasa za ta mayar da su baya na ɗan lokaci? A take sai Abdin ya gane gwada shi kawai take yi. Wataƙila matar tana son ta gane ko yana da ilimin kurkukun lokacin ne. Tunda akwai kurkukun lokacin a cikin sihirtacciyar duniya, ba abin mamaki ba ne don matar ta san da ita kuma ma har ta yi haka. Abdin yana ji a ransa komai ma da yake faruwa yana da alaƙa da kurkuku. Ta wannan hanya, matar tana so ta gane haƙiƙanin wanda suke da iko a cikin garin, ko ma da gaske Abdin yana da iko a kan garin ko ba shi da shi. Ko da wannan tunane-tunane suka bayyana a cikin kansa, sai ya saki fuskarsa. Ya ba ta amsa kamar dai yadda ya ba ta a baya. Minorita, me ya kawo ku garina? Bai san ta ba kuma bai taɓa ganin ta ba kafin wannan rana. Ko kaɗan ba ta daga cikin mutanen da zai so ya bayyana sirrinsa. Saboda haka ya yi kamar bai san an juya lokacin ba. Wani abu guda da ya gano shi ne akwai fa mutane masu amfani da fasahar lokaci da yawa. A da can yana tunanin daga shi sai Yunusu. A yanzu kuma ga wancan mutumin tsohuwa ya bayyana, sannan kuma ga wannan mace mai suna Minorita wanda idan tunaninsa daidai ne to tana iya juya lokaci baya ta hanyar taɓa agogonta kaɗai. Shin wannan juya lokaci da aka yi ne duk ya kawo wannan mutane, ko kuma dai dama tun can akwai wannan mutane shi ne bai kai ga gamuwa da su ba? Bayan ka akwai wani mai iko da wannan gari?
Kamar a baya, Abdin bai ba ta amsa ba. Bayan ɗan lokaci ta ɗaga hannu ta taɓa agogon kamar dai yadda ta yi a baya. Allon tsarin ruhinsa ya ƙara haske ya kuma sanar da shi abin da ake ciki. Ka koma baya a cikin lokaci. Sunana Minorita. Abdin ya matse fuska. Shin har yanzu bata gaji da gwada shi ba? Ya daure ya cije ya kuma ƙara ba ta amsa kamar da yadda ya a baya. Wasu mutanen suna da irin wannan hali, idan ba su gwada abu sau biyu ba, to fa ba sa jin cewa sun samu nutsuwa da gamsuwa. Sai dai ba jimawa lokaci ya ƙara juyawa. Sai da aka yi haka har sau kusan huɗu. Abdin yana ba ta amsa iri ɗaya, ita ma tana ba shi amsa iri ɗaya, sannan kuma tana ƙara juya lokaci. A wannan lokaci Abdin ya fuskanci fa akwai matsala. Ya zura hannu cikin jakarsa ya zaro airid ruwan ɗorawa. Ba tare da damuwa da cewa matar tana kallonsa ba ko kuma za ta gano sirrinsa, ya jefa airid ɗin a baki. Hankali airid ɗin ya narke ya shiga jikinsa. Akwai sanyi da kowane airid yake bayarwa idan ya narke. A wannan lokaci Abdin bai ji komai ba. Bayan ɗan lokaci hoton Minorita da ke gabansa ya ɓace. Gidan da ke gabansa da sojojin da ke kewaye da shi su ma suka ɓace. Babu kowa a wajen sai shi kaɗai, to amma kuma ba zai iya motsawa ba daga inda yake. Bayan kimanin rabin minti sai duniya ta ƙara canzawa. Hoton Minorita da na gidan da sojojin suka ƙara bayyana a gaban idonsa, kamar dai dama can abubuwan da ya gani ba gaske ba ne, kawai mafarki ne. Sunana Minorita. Muryar matar ta ƙara shiga ransa, yana kallonta yana ganin yadda take motsa baki da yanayin fuskarta. Dukkanin abubuwan babu abin da ya canza daga farkon abin da ya faru bayan ya zo wajen. A take Abdin ya gane abin da ya faru. A ɗan taƙin da matar ta taɓa agogon da ke hannunta, a lokacin ta ƙulle shi a cikin lokaci. Ƙololuwar sirrin fasahar sarrafa lokaci. Ya haɗiyi yawu, ya daɗe yana taƙama da sirrin sarrafa lokaci. To amma ba tare da ya kula ba, matar ta yi amfani da wani tsohon sirri ta ɓoye shi a cikin lokaci. Daman tun can a cikin kurkukun lokacin yake. A yanzu kuma matar ta buɗe wata kurkukun a cikin wata ta kuma saka shi a ciki ta ƙulle. Kuma bai ma kula ba sai da abin ya riga ya faru. A take sai ya gane fa wannan shi ake kira da sarrafa lokaci. Shi ba matacce ba kuma shi ba rayayye ba. A daidai wannan lokaci sai Abdin ya gane cewa tabbas ya yi girman kai. Fasahar da ya samu matakin rank S da kuma fasahohin da yake da su a baya da fasahar kurkukun lokaci da tsohuwar fasahar hannu ta bashi da kuma sauran abubuwa da yake taƙama da su, tabbas sun sa ya yi girman kai. Kuma a halin yanzu wannan girman kai da ya yi shi ne abin da yake girba. Haka ya ci gaba da tsayawa a gurin yana maimaita wannan daƙiƙu tsawon lokaci. Tun yana lissafi har ya daina. Bayan dogon lokaci komai ya tsaya cak. Kurkukun da aka saka shi ta buɗe. Hoton Minorita da sojojin da ke kewaye da shi suka ɓace. Asalin gidan da ya tarar a wajen da duk abubuwan da ya gani suka bayyana, amma kuma babu komai a gurin, shi kaɗai ne ya bayyana a tsakiyar gurin. Ya duba gefe da gefe ya ga babu kowa, saboda haka ya ɓace ya bayyana a can nesa. Daga nan ya nemi loko mai duhu ya ɓuya, yana ma buƙatar ya ƙara tara hankalinsa da tunaninsa. Tabbas da a ce bai yi girman kai ba, to da ba zai je ya tunkari wannan mutane da suka shigo masa farat ɗaya ba. Dama dai a yanzu yake ji a ransa abu na farko da ya kamata ya yi shi ne ya laɓe ya fara karanta abubuwan da suke faruwa kafin ya je ya tunkari mutanen. To amma a wancan lokaci yana ji a ransa cewa fa da fasaharsa da ya samu, fasaha matakin rank S, da domain da yake da shi a cikin jikinsa, da irin ƙarfin izza da yake ji, babu wani wanda ya isa ya tsaya a gabansa. Sai dai kuma cikin ƙanƙanin lokaci ya fuskanci abin ba haka yake ba. Saboda haka dai ya yanke shawara ya koma daga gefe ya yi nazarin abin da yake faruwa.
Wataƙila ya samu dama ya ɗauki fansa akan waccan mace mai suna Minorita. Na farko ma dai akwai saƙonni da yawa da allon tsarin ruhinsa yake nuna masa, wanda kuma yake ta son dubawa. Shin wannan wani saƙonni ne? To anan za mu dasa a wannan karatu na littafin Kurkukun Lokaci. Sai a biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.